Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gani ɗauke da ci gaban labarin kuna Motsa Sha'awa kashi na 16. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Amma idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.
A tsorace suka waiga amma ba su ga kowa ba. Inna Rabi ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku ni Rabi." Inna Talatu ce, "Kin shiga uku ko dai mun shiga uku. Wannan masifar tas tas kake ji an ɗauke kowannensu da mari." Kafin a rufe su da duka sai ihu suke, babu wanda ke jin su. Hanyar fita kicin suka nufa, ƙofar ta rufe. Inna Talatu ta ce, "Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. A yafe mana, mun tuba. Idan laifi muka yi wallahi ba za mu ƙara ba." Rabi ta ce, "Wallahi Allah idan wani abu kuke so za mu yi." Wata dariya aka saka mai ban tsoro, kana wata murya mai amo mara daɗin ji ta fara magana.
Ha ha ha, ashe ku ƙananan ‘yan iska ne, wannan ai sharar fage ne, ba a yi komai ba, yanzu aka fara koya muku hankali, ha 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 ha, maza ku tashi ku bar kicin ɗin nan.
Ai da gudu suka kwasa, ƙofar ta buɗe suka fita. Gaba ɗaya ɗaki guda suka shige, babu wacce bata yi fitsari ba saboda tsoro. Ɓangaren Hajara kuwa daren farko suka ci uwar sabada ita da Alhaji Ado. Hajiya Turai kuwa ita da Laure suka sheƙe ayarsu. Ɓangaren ciyaman kuwa sai ranar da aka ɗaura auren Alhaji Ado da Hajara ya dawo cikin hayyacinsa. Wanka ya kana ya shirya, bai zame ko ina ba sai gidansa. Gateman ya buɗe mai ya shiga. Ko fakin bai yi ba ya afka cikin falon ba kowa. Ya shiga kiran Alhaji Ado da ƙarfi. Hajara ce ta ji kiran da ciyaman ke yi masa, ta yi mai doggy style suna caccakar juna. Ta ce, "Baby, kamar fa ciyaman ne a falo yana ƙwalla ma kira." Sai da ya cafko na shanunta kana ya ce, "Na ji sa, rabu da shi kawai, idan ya kai ɗan iska ya hauro saman nan." Suka ci gaba da sha'aninsu. Ciyaman kuwa saman ya haura don wallahi yau ko shi ko Alhaji Ado. Yana haurawa ya soma jiyo ihunsu, sai sambato Alhaji Ado ke yana faɗin, "Kai Hajara, ke ji yadda kika ƙara daɗi kamar zuma, wayyo Allah daɗi zai kashe ni. Hajara, Hajara kankana uwar ruwa, wayyo Allah daɗi." Da sauri ciyaman ya koma ƙasa, kicin ya shiga ya ɗauko muciya ya haura sama da sauri. Buɗe ƙofar ya yi da ƙarfi ya yo kansu zai buga wa Alhaji Ado muciya. Cikin zafin nama ya kauce. Hajara ta yi ta buge sai ya faɗi kan bed. Alhaji Ado ya karɓe muciyar ya buga wa ciyaman ita a kai. Wani ihu ya saka kansa ya fashe da jini, bai ƙara motsi ba. Hajara ta duba shi ta ce, "Alhaji, kamar fa ya mutu." Alhaji Ado ya duba sa, tabbas ya mutu. Ya ce, "To ya za mu yi da gawarsa?" Ya ce, "Kama min shi na saukar da shi kan bed mu naɗe sa cikin zanen gado. Zan saka gawarsa cikin motarsa. Yanzu je ki duba min wace kalar mota ce ya zo da ita. Gate ɗin farko ya ajiye ta ko na biyu?" Ta fita sai ga ta ta dawo ta ce baƙar mota ce mai baƙin gilashi. Ƙofar falo ya ajiye motar saboda masifa. Ajiyar zuciya ya sauke kana ce, "Yauwa, komai ya zo da sauƙi. Kin ga ko gateman ba zai san abin da ya faru ba. Saboda haka mu je na saka gawar a mota na fita da shi." Haka suka ɗauko gawar suka saka shi cikin mota, kana ya je ya yi wanka ya shirya suka fita. Ya shiga motar ciyaman, ita kuma motar Alhaji Ado. Tafiya mai nisan gaske suka yi, wani sabon titi suka tsaya ba kowa a wurin. Suka fito da gawar suka saka ta a mazaunin direba tare da cire bedsheet ɗin da suka naɗe shi a ciki. Suka fasa gilashin sosai suka yi ɓarna wanda duk wanda ya gani zai ɗauka ‘yan fashi ne suka kashe sa. Sai da suka goge duk wani abu da za a samu shaida kana suka dawo gida. Yana sauke ta gida ya ce zai fita ya dawo. Ita kuma ta gyara gidan. Hajiya Turai ce ta kira ta bayan sun gaisa ta ce, "Baby, na yi kewar ki fa sosai, please ki zo ko awa 2 ki sai ki koma." Hajara ta ce, "Okay, gani nan." Kiran Alhaji Ado ta ta sanar da shi Hajiya Turai ba ta da lafiya, za ta je duba ta. Ɓangaren su Amman, Samha na ba shi kulawa yadda ya kamata, jikinsa ya ƙara gogewa, ya ƙara kyau har ya fara fita ofis. Yau ma kamar kullum, Samha na kicin tana haɗa mai breakfast kafin ya tashi zuwa ofis. Sai kawai mararta ta fara ciwo. Abu kamar wasa tana nan tana aiki sai kawai jini ya fara zuba. Wani murɗawa mararta ta yi, ta saki wani ihu. Sai kawai ta yanke jiki ta faɗi, ko motsi ba ta sake yi ba. Amman kuwa ya fito wanka ya shirya, saukowa yake kan step ya ji ihunta, da gudu ya sauko zuwa kicin. Kwance ya same ta babu alamar numfashi a tattare da jikinta.
Duk jini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kawai abin da yake maimaitawa. Har ya samu nutsuwar ɗaukar ta zuwa cikin mota da gudu ya bar gidan zuwa hospital. Likitoci suka yi kansa, karɓar da aka yi zuwa ciki suka shiga ba ta taimakon gaggawa. Da ƙyar suka samu jinin ya tsaya, kana suka fara daidaita numfashinta. Lokaci ɗaya fuskarta ta faɗa ta yi wani haske, sai da suka yi mata duka abin da ya dace. Kana suka fito, amma na tsaye sai kai kawo yake yi. Dr. Zaid ya ce, "Yallaɓai, ai za ka iya shiga ka duba ta, idan ka fito ina ofis." Ko amsawa bai yi ba ya shiga bedroom ɗin, gaban bed ya zauna tare da riƙo hannunta yana murzawa. Sai bacci kawai take, ya jima sosai kana ya fito zuwa ofis ɗin Dr. Zaid. Bayan ya zauna dakta ya ce, "Yallaɓai, yallaɓai, ai sai dai ka yi haƙuri. Cikin da ke jikin madam ya zube, mun yi binciken abin da ya sanadiyyar zubewar cikin. Guba ce mai ƙarfin gaske ta ci cikin abinci ko abin sha. Wannan gubar na da matuƙar haɗari. Har gurɓata jini take, amma saboda akwai kayan aiki mun kashe sinadarin wannan gubar a jikinta. Amma mahaifarta ta samu matsala, yana da wahala ta kuma iya ɗaukar ciki." Amman kuwa gaba ɗaya ya ji kansa yana sarawa, ofis ɗin yana juyawa da shi. Daga nan bai san inda kansa yake ba. Sai farkawa ya gansa a gadon asibiti kusa ga Samha. Abin da ya faru kuwa bayan ya fito ofis sai kawai gani aka yi ya yanke jiki ya faɗi. Kumfa na fita a bakinsa, jini na zuba ta hanci. Lokacin Najib ya shigo hospital suka shiga ceton rayuwarsa. Bayan sun fito Dr. Seth ke gaya mai abin da yake faruwa. Gubar da suka kashe a jikin Samha ita ce a jikinsa, abin tashin hankali ta fara bibiyar jininsa. Najib gaba ɗaya ya rikice ya ce, "Wannan masifar da mai ta kama, daga wannan sai wancan, bara na je gidan na bincika zan dawo." Yana gama faɗar haka ya fita. Sai kuma ya dawo ya ce, "Dr. Zaid, ko Daddy ya zo ganin su kar ka bari ya gansu. Ka ɗauke duk wani abu da zai nuna suna cikin hospital ɗin nan. Don komai zai iya faruwa. Zan kira masu tsaron lafiyarsa. Dama hutu ya ba su, su zo su yi gadin hospital ɗin nan ciki da waje." Dr. Zaid ya ce, "Ba komai Najib, sai ka dawo." Ya koma ciki, Najib ya ja motar da gudu zuwa gidan Amman.
Najib bai zame ko ina ba sai gidan Amman. Kicin ya shiga ya soma bincike. Ganin babu wani abu da zai samu mota ya koma ya saka wani baƙin gilashi ya dawo. Ai kuwa nan wurin aje kayan abinci ya hango wannan garin gubar duk an zuba shi cikin kayan abinci. Fitowa ya tare da kiran gateman ya ce, "Kai, su waye suka shigo gidan nan bayan Amman da matarsa?" Gateman ya ce, "Wannan ɗan uwansa ne ya dawo bayan sun fita. Ya shiga ciki bai jima ba ya fita." Najib ya ce, "Ka gansa da idanunka?" Ya ce, "A'a, motarsa dai ce na gani." Najib ya ce, "Okay, daga yau idan ba Amman ba, kar ka ƙara bari kowa ya wuce ba tare da ka san waye ba." Ya ce, "To." Najib ya fita, hospital ya koma suka shiga lab aka fara binciken asalin yadda sinadarin gubar yake. Sun fi awa ɗaya sai gashi sun fito. Najib ya ce, "Wannan gubar fa a daji ake samunta ko gurin matsafa. Ko sirki babu, haka aka zuba musu ita cikin kayan abinci. Wannan abin ya ɗaure min kai sosai." Dr. Zaid ya ce, "Ai ba kai kaɗai ba Najib, abin ya ba mamaki. Yanzu a kira likitansa da ke Ingila kafin a tura sa can." Najib ya ce, "Akwai wata mafita ba sai an je ko ina ba. Saboda haka jira ni kawai, ga masu tsaron lafiyarsa nan sun ƙaraso." Bakin gate ya same su ya shigo da su ciki ya sanar da su abin da ke faruwa. Saboda haka da sun ga wanda ba su yarda da shi ba, kawai su kama sa. Fita gidansu Sumi ya je aka kira mai ita, ya sanar da ita abin da ke faruwa. Ta ce, "Ai wannan abu mai sauƙi ne, ka duba gidansu akwai sauran maganin da na karɓo mai wurin malam zai karya gubar." Najib ya ce, "Ki zo mu je tare, ke kika san yadda magani yake." Tare suka tafi, sun sha wahala kafin su samu sauran maganin. Lab suka je da shi aka duba babu wani abu, kana suka fara bashi har ita sama. Momi ce ta zo ita da Abba suka duba su ya ce, "Najib, akwai wani abu da aka samu, ya kamata fa jami'an tsaro su shiga wannan lamarin. Ni ina mamakin yadda aka yi wannan abin ya faru. Ga masu gadi a gidan." Najib ya ce, "Wallahi Daddy, babu kowa sai gateman ɗaya. Duk hutu ya basu, yau na kira su sun dawo bakin aiki. Amma ina nan ina bincike, da na kammala haɗa hujjoji zan sanar da 'yan sanda ko hukumar CBI don kamar za su fi 'yan sanda saurin gano komai." Daddy ya ce, "Haka ne, Allah ya taimaka." Ɓangaren Hajiya Sara kuwa wurin boka ta koma ya shiga bincike kafin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Burinki na son kashe yaron da matarsa. An samu wani shaiɗani ne har ya gabatar da aiki. Yanzu haka suna can asibiti rai ga hannun Allah. Babu abin da dakta za su iya taimaka musu sai dai su mutu, kuma cikin jikinta ya zube."
Wani ihu Sara ta saka na jin daɗi, kana ta ce, "Ban taɓa jin labarin da ya faranta min rai kamar wannan ba, dole na faranta ma rai fiye da kowane lokaci." Ta faɗa tana cire kayan jikinta ta runguma boka suka fara lashe-lashe da tsotse-tsotse. Kana suka afka cikin sha'ani. Ɓangaren ciyaman kuwa da aka kashe bayan tafiyarsa Alhaji Ado, wani direban babban mota ne ya sanar da 'yan sanda suka zo suka tafi da gawarsa da motarsa. Nan suke tambayarsa ko ya ga waɗanda suka aikata wannan aiki, ya ce bai gani ba. Har zai wuce ne ya ga alamar kamar 'yan fashi ne suka yi wannan aiki, shi ne ya sanar da su. Suka ce ya je za su neme sa idan buƙatar wani ƙarin bayani ta taso. Hajara kuwa falo ta samu Hajiya Turai tsirara tana ganinta suka runguma juna ta ce, "Hajara, ki bari na aure ki mu ji daɗin juna yadda ya kamata. Wallahi masifar kishin ki nake." Hajara ta ce, "Hajiya ta, dama ana auren jinsi?" Turai ta ce, "Sosai kuwa, idan kin amince zan aure ki, na baki duk kulawar da kika buƙata. Zan mallaka miki dukiya mai tarin yawa." Hajara kuwa jin zancen kuɗi ta gyara kwanciyarta saman jikin Turai ta ce, "Shi kenan, na yarda Hajiya ta." Turai ta ce, "Yauwa, amma fa ina da sharaɗi. Daga ranar da aka ɗaura mana aure ba za ki sake kula kowa ba, har Laure ba za ki sake mu'amala da ita ba. Idan har na same ki da cin amana ta zan ɗauki mugun mataki a kanki." Hajara ta ce, "Na amince." Haɗe bakinsu ta yi wuri ɗaya suka yi kiss ɗin juna har suka fara sha'aninsu. Ɓangaren su Amman kuwa yau kwana 2 suna hospital kamun su farfaɗo. Najib kuwa ya nemi Haidar sama ko ƙasa an rasa, wayoyinsa duk a kashe. Sai daga baya Najib ya duba CCTV kyamara na gidan Amman, tabbas motar Haidar ce ta shigo gidan. Wani matashi ya fito sak Haidar ya shiga kukun gidan, bai jima ba ya fito, sai dai ya saka baƙin mayafi ya rufe fuskarsa. Hajiya Sara kuwa hankalinta kwance sai zuba iskanci take, Daɗi ya koma bawanta. Yanzu babu abin da take jira idan ba mutuwar Amman da Samha ba. Hajiya Karima ce ta kira ta a waya bayan sun gaisa ta ce, "Ƙawata, gurin boka nake so mu je ki raka ni. Akwai matsala babba, jiya Alhaji ya dawo da 'ya'yansa gaba ɗaya a gidan nan. Sai kin ga wani gata da kulawa da yake basu. Yau da safe na haɗa breakfast ni da shi, wai ba zai ci ba saboda ban haɗa da yaran ba. Ni kuwa na kwashe abincin na ci na baiwa masu aiki saura. Na ga ai ba yara ba ne, babu wacce bata isa aure ba. Haka kawai zan dinga yi wa 'yan mata girki suna ci, uban wa ya aje da zai dinga yi musu girki? Ko an gaya mai mazan yanzu suna iya zama da macen da bata iya girki ba." Dariya Hajiya Sara tai kana ta ce, "Ke yanzu har tausayin su kike da basu iya girki ba? Yo ai ni na fi son haka, idan ya aurar da su a koro su ko a danƙara musu kishiya. Ko me ake da 'ya'yan kishiya? Girki dai idan ba za su iya da kansu ba, ko 'yan aiki su girka musu, wallahi ki bar shegu da yunwa ta halaka su. Ba dai sun dawo gidan ba, wannan lokacin ba za a kore su a gidan ba, ubansu kawai za su ci. Ki same ni a gida kawai ina jiran ki." Ta ce, "Gani nan zuwa." Ta kashe wayar tana isuwa ta kira Sara ta fito suka kama hanya. Bayan sun isa boka ya yi wa Hajiya Karima duk abin da take so, ya ce da ta je gida za ta ga sauyi. Hajiya Sara na zaune wayarta ta soma ringing, dubawa ta ganin sunan da ke yawo a jikin sikirin ɗin wayar. Ya tayar mata da hankali har wani zara idanu ta jikinta na rawa. Ta ɗauka, wata dariya ta ji an kece da ita, kana wanda ya kira ya soma magana. "Hajiya Sara kenan, a zatonki yaran da kika saka su kashe ni sun aikata abin da kika saka su? To kin yi kuskure, kuma ina nan zuwa gare ki sai na tona miki asiri a idon duniya, kowa ya san wace ce ki. Sai kin yi mutuwar wahala da masifa wacce ko kare ba zai yi ba." Duk aka kashe wayar boka ya ce, "Ai na sanar da ke idan za ki yi kisa ki sanar da ni kawai, saboda duk abin da kika aikata sai kin yi kuskure a ciki. Yanzu wa gari ya waye zan duba na ga idan akwai hanyar da zan kawar da ita daga nan, idan kuma babu sai ki jira wani motsin da za ta yi nan gaba, za mu yi amfani da murya mu kashe ta." Ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "To ko na kira idan ta ɗauka a kashe ta yanzu ko zan huta." Boka ya ce, "Ai ba za ta ɗauka ba saboda ta san halinki ciki da waje, amma idan an kwana biyu ba ta kira ba za mu yi wani abu wanda zai sa ta kira ki." Godiya ta yi mai Hajiya Karima ta zube mai manyan kuɗaɗe. Kana suka dawo gida, akan hanya take tambaya Hajiya Sara wace ce wadda take takura mata. Ta ce labari ne mai tsawo amma za ta sanar da ita idan ta samu zuwa gidanta. Ɓangaren su Inna Rabi kuwa jiki duk ya yi tsami saboda azaba, gashi ba halin magana ko motsin kirki sun kasa yi. Saboda tsoro suna nan maƙure wuri ɗaya suka ji an turo ƙofar ɗakin. Inna Rabi ta ce, "Wayyo Allah, mun shiga uku, shi kenan yau mutuwa za mu yi." Ta faɗa tana runguma Inna Talatu.
Tahir ne ya ce, "Kan uba, wani sabon iskanci ne kuka fito da shi? Ya san duka zan yi wa tsohuwa, ba ruwana." Inna Talatu ta ce, "Ka yi haƙuri, wani fim ne muka kalla a TV na aljanu 'yan shan jini, shi ne muka tsorata." Kallon Inna Rabi'u saboda jin ƙaryar da ta sharto cikin lokaci kaɗan kamar da gaske. Dariya ya keta kana ya ce, "Ai daga yau wannan fim ɗin za a dinga kallo a gidan nan. Shegun banza, matsorata kawai. Ke Rabi, me aka girka?" Cikin rawar baki ta ce, "Shinkafa da miya." Ɓata fuska ya tare da daka mata tsawa ya ce, "Kai, uban waye ya ce a dafa shinkafa da miya?" Inna Talatu ta ce, "Baƙuwarka ce take buƙata." Murmushi ya saki kamar ba shi ba kana ya ce, "Talatu, mu je ki zuba mu, yau girkin ki ne ko?" Ya faɗa tare da juyawa ya fita da sauri ta bi bayansa gudun masifa. Ta zuba mai komai kana ya ce ta koma ciki kar Fatima ta fito ta gansu. Bayan ta shiga ciki ta ce, "Talatu, me yasa baki gaya mai gaskiyar abin da ya faru ba? Kika ce a TV muke kallo." Inna Talatu ta ce, "Lallai Rabi baki da hankali. Wallahi yana sani kwashe mu zai a gidan ya kai mu wani wuri. Ya ci gaba da gana mana azaba, amma idan muka yi shiru har masifar ta afka kansa, kin ga daga ranar za mu samu sawaba." Rabi ta ce, "Kuma fa haka ne, kanki na ja. Amma fa kamar son yarinyar nan yake." Talatu ta ce, "Yo ina ruwanmu, ko aurenta zai, ai shi masifar ta shafa, ya auri aljana. Ke ga zai ci ubansa, ba ruwanmu." Tahir kuwa yana kammala cin abincin bedroom ɗin su Fatima ya nufa kamar mutumin kirki. Knocking ne aka ba shi damar shiga. Maman Fatima na kan bed kwance da alama bacci take yi. Fatima na kan sofa zaune tana danna waya. Gaida shi ta cikin girmamawa, ya amsa yana tambayar ya Umma take, ta ce mai alhamdulillah. Kana ya ce, "Akwai abin da kuke buƙata ne?" Ta ce a'a, ba su buƙatar komai. Ya ɗan jima kafin ya fita ta raka sa da idanu. A falo ya tarar da su Inna Rabi zaune kamar marayu. Bai yi musu magana ba ya fita. Inna Talatu ta ce, "Ke Rabi, wai aljanu ba sa cin abinci ne? To uwar gulma, kina so ki ga launin abincin da muke ci ne? Yanzu mu nuna miki zahiri." Wata uwar ƙara suka saka suna raba idanu, wani mummunan gani suka yi. Rabi ta ga hannu babu gangar jiki, Talatu kuwa kai ta gani da ido ɗaya. Daga nan ba su ƙara sanin inda kansu yake ba. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu haɗu da ku a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na motsa sha'awa, wanda taku Pinky Darling Mrs. J ta wallafa nake karanta muku a wannan tashar taku mai albarka. Idan kai kuke ya kasance baki a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.